An kama fitacciyar mai barkwancin nan a TikTok, Murja Ibrahim Kunya. 'Yan sandan sun kama fitacciyar mai barkwanci a TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya a hotel ɗin Tahir da ke Kano. 'Yan sandan sun kama ta ne a lokacin da take ƙoƙarin kama wa baƙinta na kusa da na nesa da za su zo bikin murnar zagayowar ranar haihuwarta da aka yi ta yaɗawa a baya wurin kwana. Ko a watan Satumba na shekarar da ta gabata, wata kotun shari'ar Musulunci ta rubuta wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wasiƙa da ya kama Murja Ibrahim Kunya tare da wasu 'yan TikTok bisa zargin lalata tarbiyyar matasa. A wannan karan, 'yan sandan sun samu nasarar kama Murja Kunya. Abokin aikin Murja mai suna Idris Mai Wushirya ya bayyana yadda kamun nata ya faru.
To jama'a, ana ta ce ku ci, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Wata ma na ji tana bidiyo an kama Murja, 'yan sojoji da bindigu da miye da miye. To duk dai zancen da kuke ta wannan rumors ɗin ba haka ba ne, saboda ni garau ne kuma ni jiya ne. Jiya muna tare da Murja tun ƙarfe 2 na rana muna yawo tare saboda wannan aikin biddar. Har gidanmu muka je na ɗauko jakata da Murja, muka fito, ta je gidansu ta ɗauko ta jakar. Daga nan muka ƙarasa gurin wacce take mata kitso, ta ƙarasa mata kitso. Daga nan muka je muka kama ɗaki a Tahir, za mu je mu kai kayan mu, ta kwaso kayanta. Sai kawai take ce min mu je Tahir, akwai wani saurayinta suna ta waya. To sai saurayin nan nata yi ko disappointing ɗinta ne ko menene, sai ran ta ya ɓaci. To muna sauka daga mota a cikin Tahir, tana fitowa, ni kuma ina ƙoƙarin fito mana da kayan mu. Kawai sai Murja take ce min ai, sai na ga wasu kai samari sun zo sun yi covering ɗinta suna tambayar ta menene. Ni na zaci ma samarinta ne haka. To wai ashe wai 'yan sanda ne. Sai suka fito da ID card ɗinsu suka ce wai su daga Bompai ne, an turo su za su yi arresting ɗin Murja. Sai na ce to, sai suka ce ta shiga motar. Sai ta ce ita ba za ta shiga motar su ba saboda da private mota suka zo. Sai ta ce ita ba za ta shiga ba, sai dai wata mata ne ta sa ta a motar ta, sai muka tafi, suka tafi can. Ni kuma na kula da kayan mu. To daga nan da muka bi ta, sai muka tabbatar ashe kame ne aka yi, musamman kame ne, tabbas kame ta aka yi. Kuma fa lillahi alhamdu da kuke ta wannan ce ku can, ban ga wani shafaffe da mai da ya fito ya ce ya kama Murja ba, babu shi. Wannan tunda kuka ga an kama Murja, to isassu ne suka kama ta, ya isa ne, sun isa ne su kama ta. Duk a ƙawayenta ko a wani abu kun taɓa jin an ce an kama Murja ba? A kama Murja ba. Wasu da guntayen bakin sun fito an kama Murja ta ta ta. Ba ku kama Murja ba, case ake yi ne, wannan case ne da gwamnati sakamakon abin da Murja take. Tabbas Murja ta abin da bata kyauta ba ko wani abu, shine dai magana. Amma wani dai bai kama Murja ba. Dala ku dan zawai ku yi mind your business, ku je ku abin da yake gaban ku. Wani ma haka nan yana iya zuwa ya dan bada kuɗin cin hanci a kama ka a ɗaure ka, bare kuma shugabannin ƙasa sun suka ce suna neman ka, ya za ka yi? Na san wannan kamun tun da har aka biyo mutane sai dai tracking din mu ake. To kun ga ko inda suka kama sun isa, amma kun fito yana ta wai da sojoji. To yan sanda ne kuma ba ma uniform a jikinsu, ko bindiga ba su zo da ita gurin kaman nan ba. Wai wannan nake yi ai bidiyo nake, wai ana cewa da sojoji. Ina sojoji? Wani shaka tafi ma yana iya zuwa ya sa a kama ka a daure ka, bare kuma shugabannin ƙasa su ce suna wannan ɗinka. Sabga ce fitan aka ce ana neman ka, ba fa yanda za ka yi. In aka ce ana kaman ka, wallahi sai an kama ka. Ko wa'annan mutanen da suke wannan fashin a gari da wani abu, ba ai wannan din kama su ba ne, amma aka kama gwamnati ba wanda ba za ta iya case da shi ba. Yala mutane, ku je ku yi abin da yake gaban ku. An ishe ni da tambaya da masu kira na a waya, menene menene. To an kama Murja, tabbas an kama ta, tana hannu, shine abin da na sani. Kuma isassu ne, ba wani shaka tafi ne ya kama Murja ba, kamar yadda nake so in gaya muku. Kuma ta yi wa to shine ka kama Murja ma ka ce ka kama me a cikin ku da kuke wannan maganganun. Ko ba ku isa ku kama Murja ba, sai dai gwamnatin dai da ta kama ta. Amma kuma ta tsaya nan sakar ka da ku je ku yi abin da yake gaban ku.
Tuni dai wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin suka fara bayyana ra'ayinsu, inda wasu ke nuna ba su ji daɗin kamata da aka yi ba.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba, har ga Allah. Ni dai Anti Murja gaskiya ban ji daɗin kama ta da aka yi ba. Ni
Fitaccen lauyan nan ma Barista Abba Hikima ya bayyana Murja a matsayin wacce ba ta shiga sabgar kowa sai an shiga tata. Wani labarin kuma da muka samu, tuni manya suka shiga domin ganin an saki Murja Ibrahim Kunya. Ku ci gaba da kasancewa da Amintacciya Hausa TV.